Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan takarda ce ta sa hannu da yadda da yarjejeniyoyi waɗanda aka yi tsakanin Amurka da Iran ƙarƙashin sa idon Pakistan da kuma ƙasar Qatar. Wannan takarda da ta fito, an cimma yarjejeniya ta kwana 60 wanda Iran ta ce za ta ga kamun ludayin Amurka. Za ta iya bin wannan yarjejeniya 100% sai a kuma yarjejeniya ta har abada. Yarjejeniya wadda suka bayyana cewa ta dindindin kenan. Wannan yarjejeniya da kamar yadda rahotanni suke fitowa, ba a taɓa yarjejeniya da Amurka ba wadda Amurka ta bi ta 100% irin wannan yarjejeniya da suka yi da Iran. Har yanzu Amurka ba ta karya wani abu na yarjejeniya ba, kuma har yanzu tana ci gaba da ba wa Iran abin da ta alƙawarta a wannan yarjejeniya. Duk da Isra'ila ta ƙi, wanda ita ma Isra'ilan dole yanzu ta haƙura ta shigo wannan yarjejeniya, duk da su Bayahude ba shi da amana, yana nan mai bi yana wani kaidan. To amma dai duk abin da yanzu Isra'ila za ta yi, to mai bi za ta haɗu da bayan fushi na Amurka da ta ce za ta janye komai, to kuma Iran za ta iya maida mata martani mai gauni. Wannan yasa ina tunanin tun jiya zuwa yau har yanzu bibiyar da muke ba mu ji an kai wa wani ɓangare na gwagwarmaya hari ba, da musamman Lebanon da ita ce jan layin Iran. In aka kai mata hari, to Iran fa za ta dawo fafatawa. To har yanzu dai ita ma Isra'ilan ba ta sake kai wannan hari ba. Duk da yarjejeniya ce da nasarar Iran ta fito a fili, musamman 'yan ƙasar, matasan Iran an musu wani tasiri wanda matasan Iran suna gani za su iya kifar da tsarin mulki na jagorancin musulunci, wanda mun ga shaida irin zanga-zangogi da aka yi. To amma a yanzu bayan wannan yaƙi an bi ra'ayin matasa, wanda an samu kashi 80 sun sauko daga wannan ra'ayi da Turawa da Amurka suka sa su cewa Iran tana kwashe kuɗin Iran, ta talauta Iran, tana taimakon 'yan Hezbollah da Hamas, tana taimakon 'yan gwagwarmaya. To wannan yaƙi ya wanke ƙwaƙwalen matasa, wanda matasan nan kullum su ne da tutocin Iran na musulunci suna goyon baya. Wanda mun ga shaida yadda suka ringa fitowa ana ta nuna goyon baya ga tsarin musulunci sosai sosai. To wannan nasara ce da Allah ya ba wa jamhuriyar musulunci. Sannan muna ci gaba da sa ido mu ga wannan yarjejeniya, duk da Iran ta ce a shirye take kuma hannayenta suna kan kunamunta. Ba za a yaudare ta ba da yarjejeniya ko diplomasiya a sake afka mata, wannan ya wuce. Allah ka ci gaba da ba mu nasara.
Wannan kuma hoton wannan sojan da muke gani, hoton yayan Netanyahu ne, wanda babban soja ne a Isra'ila. Ya rasa ransa ne a wasu abubuwa da suka riga suka faru. A jiya ne ya cika shekara 50 da mutuwa. Shi ne suka yi taro na nuna alhini da nuna damuwa akan wannan babban rashi da suka yi. Muna roƙo, muna fata Allah ya ƙara nauyin ƙasa, Allah ya ƙara nauyin azaba. Azaba dai kam shi ma yana can yana ɗanɗana ta. Shi ma ya ba da gudunmawa iri-iri daban-daban. Shi yasa har Benjamin Netanyahu yake cewa ba za su taɓa mantawa da shi ba, ba za su taɓa mantawa da shi ba bisa yanayi da rawa muhimmiya da ya bayar akan ƙasar Isra'ila. Inda a speech ɗin da ya yi, speech na wajen minti 19 a jiya ma, kuma a speech ɗin da ya yi ya nanata batu akan Iran, ya nanata da ire-iren nasarorin da suka samu akan Iran. Ba da bayan ya yi wannan speech ɗin, akwai taro ma da suka yi na wasu guggun Yahuda a nan Jerusalem. Nan ma dai sun yi batutuwa iri-iri daban-daban. Nan ma speech ne suka yi, haɗaka ce suka yi. Sun yi maganganu aƙalla sun kai wajen awa 5 suna yi. Shi kanshi Netanyahu maganganun da ya na wajen minti 20 da wasu abubuwan ne. Duka dai kacokan bayanan sun ta'allaka ne akan Iran, Hezbollah da dai sauransu. Akwai jagorori na Amerika waɗanda suka halarci wannan taron. Daga ciki akwai wasu ma da suke batu akwai faɗa da zai gudana nan gaba kaɗan, nan da shekaru 15 masu zuwa, tsakanin Masar da Isra'ila da kuma Turkiya. Wannan lazim ne sai wannan abin ya kasance, da bakinsu sun riga sun faɗa. Akwai dai maganganu da dama waɗanda suka riga suka yi, duk wanda ya je ya bibiya zai gani kuma zai fahimci abubuwa da dama waɗanda suke gudana. Sai kuma rahoto na gaba, wannan Bin Gabir ne yake nanata cewa Labanan gabaki ɗaya, Labanan za ta kasance guraren harar Isra'ila. Ma'ana me halal ne su hari Labanan, babu ƙaƙƙautawa a ciki, za su hare ta. Yayin da ko a jiya Netanyahu ya faɗa ya nanata cewa ba za su taɓa yadda su amince su fice daga nan Labanan. Duk inda suka shigo sun riga sun shigo kenan, ba za su fita ba har abada. Sabida ya ɗau alkawari, ya ɗau alwashi cewa Shine shugaban, shine Prime Minister na Isra'ila. A matsayinsa na shugaba ya zama wajibi duk abin da zai tabbatar da tsaron 'yan ƙasarsa da lafiyarsu. Ba ta yadda za a yi su bar wata barazana ta zame ma Isra'ila. Ma'ana barazanar da ya faɗa su ne Hezbollah, Iran, 'yan Huti, duka da dangoginsu, duka barazana ce da Isra'ila, shi yasa za su yaƙe ta fafur. Shi yasa ma ya faɗa cewa in dai har yana Prime Minister na Isra'ila, to tabbas ba zai yadda Iran ta kowace fuska, ta kowane yanayi ta mallaki makami na nukiliya ba, ko kuma ma wasu nau'ikan makamai, ba zai lamunci hakan ba. Shi yasa ko a jiya an jiyo Trump yana batu, ya wallafa a shafinsa akan lalle lalle Iran ta daina taimako, ta daina ba da gudunmawar da take ba ma Hezbollah na ɓangaren makamai da dai dukkan dangogin taimakon da take bayarwa. Shi yasa a jiyan ma aka jiyo President na Isra'ila yana batu akan Hezbollah da kuma Iran da yanayin yadda su sun himmatu suna son a yi zaman lafiya tsakanin Lebanon da Isra'ila. Amma me matsalar? Me matsalar? Matsalar ita ce kacokan Hezbollah da Iran, saboda Iran tana tofa bakinta akan abin da ya shafi ɓangaren Lebanon, su kuma suna adawa da haka, tana ba su gudunmawa ta makamai, suna harar Isra'ila, suna adawa da waɗannan abubuwan, inda ya ce ko a tsagaita wutar da Trump ya riga ya faɗa a kwanakin baya ta wajen sati biyun nan, Hezbollah ita ce ta karya yarjejeniya, ta karya alkawari, inda ta hari Isra'ila wajen site wajen sama da guda 50, sama da guda 50. Ya koka da haka. Ma'ana mai kullum su in suna nuna Hezbollah ita ce matsala, ita ce matsalar Lebanon gabaki ɗaya. Da zarar aka ce babu Hezbollah a Lebanon, shikenan Lebanon ta samu zaman lafiya, saboda Hezbollah ita ce alaƙaƙai ɗin. Shi yasa su a nasu ra'ayin, a nasu fahimtar cewa da zarar an kwance ɗamarar Hezbollah a rusa ta, shikenan zaman lafiya ya samu. Alhali kuma kowa ya riga ya san ba haka ba ne ba, manufa ce, ajanda ce guda wadda suke tafiya a kanta. Gashi nan Benjamin Netanyahu a jiya ma har ziyara suka kai kabarin wannan dan uwan nasa, har ziyara suka kai, sun yi koke-koke, sun yi alhini, sun nuna damuwa, damuwa ta banza, damuwa ta banza. Da zai yi magana da kun yi mamaki. Sai kuma rahoto na gaba, a duk ajiyan da an jiyo wannan tsinannen sanata na nan Amerika yana batu akan Labanan, akan Labanan, ma'ana su ci gaba da haƙuri, su ci gaba da juriya akan mutanen Labanan kenan. Taimako yana nan zuwa, taimakon Amerika zai zo kamar yadda ya riga ya faɗa, tunda ya ce akwai hirar da suka yi ta musamman da Trump a ranar Juma'a, sun kwashe sama da awa 4.5 suna ta tattauna akan waɗannan abubuwa, inda ya sha alwashin cewa nan da shekarar 2026 ƙarshen ta kenan, ma'ana dai kafin a fitar daga cikinta, za su gayyato Saudiya ta shiga cikin yarjejeniyar Abraham Accord, ya zama na tare ta hannu akai ta shiga a hukumance. Ya riga ya faɗa haka, ya yi nuni da cewa daga cikin abin da ya fahimta a tattauna da suka yi da Trump shine cewa idan har wannan yarjejeniya ta riga ta rushe, ma'ana ba a samu fahimtar juna ba da wannan tattaunawa da aka je yi nan Switzerland, to tabbas ya fahimci cewa Trump zai kai munana hare-hare zuwa ƙasar Iran, hare-haren da ba a taɓa tsammani ba, hare-haren da ba a taɓa gani ba, inda ya ce har wannan island ɗin Amerika za ta mamaye shi, ya zamana ta mallake shi, ya zamana ƙarshen ikonta, ma'ana za su daidaita Iran. Kuma idan ta yi yunƙuri ta ce za ta mayar da martani, to tabbas nan ma abu ne wanda ba zai yi kowa daɗi ba. Shi dai ya gama lissafa cewa gabaki ɗaya za su samu nasara akan Iran ɗin, shi yasa ya rinjayar da haka, saboda yana da ra'ayi, yana da fahimtar cewa duk abubuwan da suka faru akwai har yanzu akwai yanayin ƙarfin da ba a yi amfani da shi ba, shi yasa ba a kai ga cimma nasara da abubuwan da ake so a cimma ba. Tataccen Bayahude ne dai, kuma yana daga cikin 'yan amitin Isra'ila masu ba ma Isra'ila kariya ta kowace fuska. Yana daga cikin sanatocin Amerika wanda gabaki ɗaya ba san ma me tausayi ba, ba san ma me imani ba. Shi yasa a kwanakin baya da daɗewa da ya ga ƙasashen Laraba suna ta raba ƙafa, ya daka musu tsawa, ya ja musu kunne, ya ce kawai su fito a sak, su daina noƙe-noƙe, su daina munafunci. Idan Iran ɗin za su goyi baya, kawai su fito su ce Iran ɗin za mu goyi baya, su dai su riga su sani. In kuma Isra'ila da Amerika za su goyi baya, to su riga su sani. Ma'ana wannan ɓaddabanin da wannan maganganu masu cin karo da juna suke, ba sa son su. Shi yasa ko Netanyahu shi ma da daɗewa ya faɗa haka, da daɗewa ya faɗa haka, shi ya gaji da wannan munafunce munafuncen da ƙasashen Larabawa suke. Kawai su fito a sak, su fito a ainihin su, kawai su 'yan amitin Isra'ila ne. Akwai dai maganganu da dama waɗanda duk ajiya suka riga suka fita, kuma kulasar maganganun abin da za a fahimta shine yaƙi fa kawai dai an tafi hutu ne a dawo, kamar yadda muka sha faɗa muka sha nanata.
An tafi hutu ne a dawo, an tafi shan shayi. Iran ɗin ta san da haka, American ta san da haka, Isra'ilan ta san da haka. Saboda ajanda ce, manufa ce. Kuma dole suna ganin lokaci yayi da za su aiwatar da waɗannan manufofi nasu. In ba haka ba lokaci yana ta ƙure musu, tunda sauran ayyuka a gabansu. Akwai Syria, yanzu ma suna batu a kanta. Za su dawo da sake farmakata da sake kai munana hare-hare. Shi yasa aka ɗan ji motsi-motsin wasu abubuwa daga shekaran jiya waccan zuwa shekaran jiya, an ji waɗannan motsi-motsin abubuwan da hare-haren da ake ta samu. Sai kuma Turkiya, ita ma akwai aiki a gabansu wanda za su yi. Akwai Masar, akwai gurare dai da dama waɗanda suke so ajandar su ta tafi a kai. Iran ce kawai har yanzu ta zame musu kadangaren bakin tulu, ta take ta kawo musu tarnaƙi iri-iri akan waɗannan manufofi nasu. Yasa duk wasu maganganu da za a ji ko Trump ɗin ya ce kaza, ya ce kaza, ya yi nuni da shi yana son zaman lafiya, zaɓi biyu ne ya rage kamar yadda Maman Basma ta faɗa. Amma ya goyi bayan su a cigaba da waɗannan aikace-aikace, amma kuma ya yi asarar rayukansa, ya yi asarar ransa da shi da wasu cabinet nasa. Duk da dai mun sani cewa eh yana da burin a samu tsagaita wuta, a samu fahimtar juna ɗin, yana da wannan ra'ayin tun farko, kowa ya riga ya sani. Amma me, shin zai yi nasara akan wannan ra'ayin nasa? Shin zai jure? Zai iya juriya? Matsoraci ne, ba zai iya ba, ba zai iya ba, shine kawai. Dan da zai iya, da ajiyan bai faɗi statement ɗin da ya riga ya faɗa ba na cewa Hezbollah ta ajiye makamanta, Iran ta daina goyon bayan Hezbollah, ta daina ba ta makamai.
A jiya mun kawo muku rahoton abin fashewa da ya faru a ƙasar Qatar. To yanzu wasu rahotanni da suke fitowa cewa akalla ba ƙasar ba mutane 54 sun ji rauni, mutane 18 ma an rasa su gaba ɗaya saboda abin fashewa da ya faru a wata masana'anta a Qatar wadda ta gas ce. Rahoto na biyu, mahukunta ƙasar Iran, kwamiti ɗin da aka naɗa domin su jagoranci ƙasar Iran a ƙasar Switzerland sun bar ƙasar bayan kammala tattaunawa ta awa 18 da ta gudana, da ake sa ran za a ci gaba da tattaunawar a wannan satin. Dan za mu ce sa rai ne, domin ko da yaushe babu tabbas. A jiya ma dai da ƙyar aka samu aka yi gaci.
Rahoton da muke gani, tawaga ta musamman ta Iraniyawa wanda suka je nan Switzerland aka haɗu aka tattauna, yanzu haka suna kan hanyar su ta dawowa gida. Sun bar Switzerland sun nufi zuwa Iran. Tattaunawa ce wadda an yi ta akalla ta kai awa 18. To yanzu za a dawo gida a ci gaba da wannan tattaunawar, a zo gida a nazarci abubuwan. Idan an nazarta, a kai wa shugaban ƙasa, a kai wa kuma jagoran juyin juya hali na ƙasar Iran ɗin, su faɗi ra'ayinsu, su faɗi fahimtarsu. Su da yanzu waɗannan a nasu ɓangaren sun yi iya nasu. Muna roƙo, muna fata yadda suka je lafiya, Allah ya mayar da su gidajensu lafiya, albarkacin Annabi da Alƙur'ani. Wannan rahoton kuma yana nuni da cewa mutane 54 sun jikkata, sun ji ciwo, yayin da kuma 18 sun mutu. Mun san abin da ya riga ya faru a jiya na hari da aka ji ko kuma fashewar abubuwa a nan Qatar, wannan babbar masana'anta ta gas, wanda wannan gas ɗin yana da muhimmanci a tattare da ƙasar Qatar ɗin da kuma nahiyar Turai gabaki ɗaya. Kusan jigilar gas da ake ta yi, ana ta yi musu ne ta nan, amma suna samun kaso mafi tsoka a nan. To an ji ƙarar fashewar abubuwa kamar dai a jiya yadda aka kawo rahoto, har da girgizar ƙasa mai ƙarfi wadda aka riga aka ji. Kawo dai har yanzu ba a faɗi musabbabin da ya sabbaba waɗannan abubuwa ba. Ni dai har yanzu ban gani ba, ta ɓangaren Qatar ɗin ban ji ta faɗi haka ba. Shin abu ne dai kawai ya riga ya faru, wani abu ne ya fashe ya sabbaba abubuwan, ko kuma dai hari ne ko abin da ya kama da haka, ko kuma wani makirci aka riga aka ƙullawa ƙasar Qatar ɗin? Ba abin da ba zai faru ba. Mun san yanayin yadda mutanen nan suke. Kuma dama Qatar mun sani tana da halin kirki, tana da hali na tsiya, kamar yadda dakta ya mata take. A wani lokacin zaka ganta mutuniyar kirki, mutuniyar arziki, a wani lokacin kuma mutuniyar banza ce. To kuma tana daga cikin wadda ta shiga cikin wannan tattaunawa dumu-dumu wadda ta gudana tsakanin Amerika da Iran, wanda su da Pakistan su ne suka yi ruwa suka yi tsaki akan ganin sai wannan abin ya tabbata. To mai yiwuwa ta fara ansar sakamakon ta tun yanzu ita Qatar ɗin kenan. Mun sani Qatar babu abin da take kerawa musamman akan abin da ya shafi ɓangaren makamai da dai sauransu. To ni ina ganin ma ba fa'idar wai a sa ta ma a cikin wannan tattaunawa tun a farko ma. Amma ba mu san dalilan da yasa ita Iran ɗin ta dogara da su ba har aka sa Qatar ɗin a cikin wannan tattaunawar. Hasali a Switzerland ɗin ma mun ga yanayin babban jagoransu na ƙasar Shi ma an nuno shi a cikin wannan fage na tattaunawar. Muna fata dai, muna roƙo Allah ya sa dai sun shiga da kyakkyawar niyya da kyakkyawan fata, kada mu yi saurin yanke musu hukunci. Yayin da ita kuma Pakistan ɗin, koda ta shiga wannan tattaunawar, mun sani tana ƙere-ƙeren makamai, tana dai da abubuwa da dama wanda ta san amfanin su, ta san daɗin su. Ita kuma fa waccan bata san daɗin su ba, bata san amfanin su ba. Amma dai hatta nukiliyan nan da ake ta magana, ai Pakistan tana da shi, kun ga ta san daɗin ta, ta san amfanin ta. Don haka za ta goyi bayan wata mata mallaka ko don kare kanta ko abin da ya kama da haka. Wannan kuma Prime Minister na ƙasar Birtaniya, UK, Ingila ko, ya ba da sanarwar a hukumance ya riga ya sauka daga kan mukami na Prime Minister na ƙasar. Amma dai wannan babban karatu ne, wannan sai manya za su faɗaɗa mana shi. Muna roƙo, muna fata su mana bayani a kai. Amma dai duk yadda shugabanci yake da daɗi, shugabanci na ƙasar Birtaniya, mutum ya sauka akan wannan mukamin, duk da dai su dama wai su sauka akan mulki ba abin mamaki ba ne ba. Mu ne nan ya zamana 'yan amutu ne ko aire, 'yan amutu ne aire akan shugabanci. Amma dai akwai manufofi da dalilai da ta sa ya yi wannan saukar, ba wai haka nan salin alin ba, akwai danja dai. Amma dai na san Allah da bayanai za su zo daga baya insha Allah.
A ɓangaren gasar mata ta karate, ƙasar Iran ta zamo ta samu champion, ma'ana ta samu nasarar lashe wannan gasa, inda ta doke Japan, ta doke ƙasar Japan a final da aka yi. Yanzu haka Iran ta zamo ƙasa daga cikin manya-manyan ƙasashe da suka zamo star a wa'innan gasa ta duniya. Wannan gasa da ta samo wa Iran gwalagwalai da wannan nasara da ta samu. Shi ma labarin ƙasa daga filin wasa jiya Amurka, inda waɗanda suke wannan fili su ma ba a ba su a baya ba, inda aka ringa bayan tutocin Jamhuriyar Musulunci, to a ringa ganin tutocin uban 'yan gwagwarmaya, wato Sayyidi Husaini. An ɗaɗɗaga tutoci da ke goyon bayan shi da nuna cewa mu 'ya'yan shi ne. Kuma alhamdulillah fili ya cika maƙil, magoya bayan Iraniya daga Amurka, duk da an hana su Iraniyawa biza masu goyon baya, to amma dai fili ya cika sosai tare da nuna goyon baya ga ɗan manzon Allah bayan ita ma ƙasar Jamhuriyar Musulunci. Dan alami ne na yadda ake daɗa samun canji a duniya. Kuma alhamdulillah ƙasar Iran ta tashi da nasara da maki 2 a wannan wasa da aka yi. A maki 1 zan ce kenan. To Allah ka ci gaba da bamu nasara. Ita dai yanzu gaskiya ba a bata a baya ba, in ɓangaren zamani ne, to in ɓangaren wasanni ne, in ɓangaren ilimin ne, in jarum, su gaba ɗaya sun zama koyi ga duniya. Eh, sun zama koyi ga duniya. To Allah ka sa mu zamo masu koyi da wa'innan jarumai na duniya, masu so su ceto duniya daga zaluncin da take ciki gaba ɗayanta. Allah ya ci gaba da dafa mana.
Daga cikin maganganun da wancan tsinannen sanatan ya yi, ya yi nuni da cewa policy na ƙasar Amerika da Isra'ila zai riga zai canza, musamman akan abin da ya shafi ɓangaren Hezbollah. Da zarar Hezbollah ta hari Isra'ila, to tabbas babu inda za a rama wannan harin face Isra'ila da Amerika su haɗu su kai wa Iran martani. Su haɗu su ringa kai mata martani. Maimakon in 'yan Hezbollah sun kai hari zuwa Isra'ila, to Isra'ila ta kawo hari na Labanan, yanzu ba za ta yi ba, ko kuma za ta haɗa biyun, ta kai Labanan, ta kai Iran. Abin da ya ce policy nasu wanda zai canza kenan, abin da za su dawo suna ke tafiya a kai kenan. Muna dai ji, muna gani, muna kuma sauraro. Hezbollah dai ta zame ma Isra'ila alaƙaƙai, ba yadda za su yi da ita, ba yadda za su yi da ita, tunda Iran ɗin ita ce mai taimakon su. To kawai a je a sare macijin, a je a sare macijin a haƙura. Shi yasa Netanyahu shi tun da daɗewa ya fahimci matsalar da take gaban su. Kawai ba Iran ɗin ce take taimakon su ba, a je a yi duk mai yiwuwa kawai a gama da ita, shikenan. Ya sha faɗar ire-iren waɗannan maganganun. A dejiyan kuma an ji kwamanda na Quds Force, wannan Ismail Kani, yana batu akan abubuwan da suka faru da yanayi na sojoji da Isra'ila ta yi asara. Ya yi nuni da cewa a abin da a kwana 4 da suka gabata Isra'ila ta rasa sojojinta sama da guda 100, sama da guda 100. Kuma ya ba su shawara a cewa wannan ƙididdigar da ya faɗa, kun ga ta ci karo da ƙididdigar da su Isra'ilan suka faɗa. Duka abin da suke faɗa, wata ruwaya kaji an ce 4, wata ruwaya 6, wata 12, wata 16, waɗanda suka jikkata kuma ba su gaza ko 40 da nawa ne suka faɗa. Amma dai shi yanzu kun ga ya faɗi ainihin ƙididdiga, kuma wannan ƙididdiga da ya faɗa mun fi gamsuwa da ita, mun fi yadda da ita. Ya ce sama da guda 100. To ka kaddara sama da guda 100 waɗanda suka jikkata fa, in har guda 100 sun mutu, To waɗanda suka jikkata fa, suka ji mummunan rauni fa, ai sun fi 100 su kuma sun fi 100. Ya dai ba su shawara, idan sun ji ta to, idan kuma ba su ji ta ba, abin da ya faru a shekarar 2000 suka ɗauki kashinsu a hannu, to shi zai ƙara maimaituwa, ma'ana tarihi shi zai maimaita kansa. Gashi nan da ya yi dogon batu a kai yadda suka amshi kai a wancan karin, haka ma a wannan karin Allah ya yarda, bijayi sai da alfarma Annabi da Alƙur'ani, abin da za su ansa kenan. Idan kuma sun bi shawara sun fita salin alin, shikenan, dama abin da ake so kenan. Amma idan suka yi taurin kai, suka yi gaddama, to su shirya. Shi ya san abubuwan da Hezbollah din suka tanada a yanzu kenan, sabida kowa ya riga ya sani dai suna ci gaba da kai hare-hare. Kowa ya riga ya san da haka. Ba Isra'ila ta kawo hari ba shikenan su koma gefe su yi mukus sabida
Ya juyayinmu na shahadantar iyalan gidan manzon Allah, wa'innan bayan Allah da suka ba wa duniya samfur na yadda jini yake nasara akan takofi. Alhamdulillah, wa'innan gwaraza da suka tsaya suka ba da komai nasu ga addinin Allah domin wannan addini ya wanzu ya zo har gare mu. Yau gashi muna wannan musuluncin tare da gwagwarmaya na yaƙar zalunci. Wannan samfur ne daga gare su, su suka koyar da duniya wannan aiki. Wannan wani bidiyo ne da ya ja hankali na irin matasa yara wa'inda suke saba ciyarwa. Yaro zai zo ƙofar gidansu, banki ake yi a tara kuɗi, wani ya sayi ruwa, wani ya lemo, domin a shayar da masu tafiya zuwa tunawa taruka da ake na tunawa da iyalan manzon Allah. Musamman shayarwa, ana tuna irin ƙishirwa da iyalan manzon Allah suka sha a wannan yanayi wanda ta kai uwa nononta yana ƙafewa sabida ba ruwa. Yara suna ta koke-koke, wanda wasu yaran sai dai a shayar da su da masu. Wannan tunawa da ake wa iyalan gidan manzon Allah, to ana yara za mu ga suna yin ƙoƙari a tara kuɗi, in masu wucewa a ringa shayar da su, ana ba su wannan ruwa. To wannan ɗaya daga cikin yara ne wanda aka shahadantar da iyayen shi, aka rushe musu mahallai. To amma inda ya saba tsayawa ɗin nan ya shayar da wa'innan bayan Allah, bai fasa ba. Ya zo ya ɗan yi 'yan rumfa inda ya nemo wannan ruwa, yake duba masu tafiya zuwa tunawa da jikan manzon Allah da irin gudunmawar da suka ba musulunci, yake shayar da su. Wannan matashi, wannan yaro, duk da halin da yake ciki bai manta wannan al'amari ba. Allah ya girmama lada, Allah ya girmama lada. A ɓangaren gasar mata ta karate, ƙasar Iran ta zamo ta samu champion, ma'ana ta samu nasarar lashe wannan gasa, inda ta doke Japan, ta doke ƙasar Japan a final da aka yi. Yanzu haka Iran ta zamo ƙasa daga cikin manya-manyan ƙasashe da suka zamo star a wa'innan gasa ta duniya. Da wannan gasa da ta samo wa Iran gwalagwalai da wannan nasara da ta samu. Shi ma labarin ƙasa daga filin wasa jiya Amurka, inda wa'inda suke wannan fili su ma ba a basu a baya ba, inda aka ringa bayan tutocin Jamhuriyar Musulunci, to an ringa ganin tutocin uban 'yan gwagwarmaya, wato Sayyidi Hussaini. An ɗaɗɗaga tutoci da ke goyon bayan shi da nuna cewa mu 'ya'yan shi ne. Kuma alhamdulillah fili ya cika maƙil, magoya bayan Iraniya daga Amurka, duk da an hana su Iraniyawa biza masu goyon baya, to amma dai fili ya cika sosai tare da nuna goyon baya ga ɗan manzon Allah bayan ita ma ƙasar Jamhuriyar Musulunci. Dan alami ne na yadda ake daɗa samun canji a duniya. Kuma alhamdulillah ƙasar Iran ta tashi da nasara da maki 2 a wannan wasa da aka yi. A maki 1 zan ce kenan. To Allah ka ci gaba da bamu nasara. Ita dai yanzu gaskiya ba a bata a baya ba, in ɓangaren zamani ne, to in ɓangaren wasanni ne, in ɓangaren ilimin ne, in jarum, su gaba ɗaya sun zama koyi ga duniya. Eh, sun zama koyi ga duniya. To Allah ka sa mu zamo masu koyi da wa'innan jarumai na duniya, masu so su ceto duniya daga zaluncin da take ciki gaba ɗayanta. Allah ya ci gaba da dafa mana.